أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kaddare mu da cika wannan alkawari da muka yi cewa insha Allah a daidai wannan lokaci za mu ɗan gabatar da wani tsokaci ga abin da ke faruwa na wani buki wanda 'yan Shi'a suke yi a daidai 18 ga watan Zulhijja, wanda suke kira da bukin ranar Gadir. Bukin ranar Gadir. Wannan buki mafi yawa wato al'ummar wannan ƙasa wato tsakani da Allah sun jahilce shi, ba su san da shi ba ma kwata-kwata. Kuma rashin sanin wannan buki da jahiltarsa ga wannan al'umma abu ne wanda yake yana fassaro cewa wannan abu wato wata fahimta ce wadda 'yan Shi'a ne kawai suka keɓantu da ita, kuma wato a faɗin duniyar musulunci kawai su 'yan Shi'a wato su ne aka san su da wannan Shi'a, kuma su ne Isna Ashariya Jafariya da muke da su a wannan ƙasa, suna wato ainihi akan wannan fahimta cewa ranar Gadir Kum wato a taƙaice wata hamshakiyar tatsuniya ce. Wata hamshakiyar tatsuniya ce aka shirya domin kawai a sa ma musulmi wata shubuha da rudu cikin addininsu. Wato don haka idan ka kira ta tatsuniyar bukin ranar Gadir Kum ba ka yi kuskure ba. A taƙaice da yake ba abu ne da za ka yi raddi kai tsaye ba, saboda kamar na faɗa mutane da yawa ba su san wannan ba. Kamar yadda na ce zan yi ɗan tsokaci ne kafin insha Allahu daga baya za mu samu lokaci idan Allah ba mu dama mu yi shamilin bayani akan wannan matsala. Ina tura shugaban 'yan Shi'a El-Zakzaky ya lokacin da ya gabatar da wannan bukin Gadir na farko ya faɗa yana cewa wai wannan bukin mutane da dama ba su san shi ba, mutanen ƙasa, amma mala'ikun saman bakwai sun san shi. To wai rana ce, abin da zai baka mamaki a ce al'umman musulmi mutanen ƙasa su ba su san da wannan bikin ba, malaman musulunci ba su san da shi ba, amma mala'ikun saman bakwai sun sani. Mala'ikun saman bakwai ɗin kiya su suka gama 'yan Shi'a cewa su rinka wannan buki, su ma suna yi. To a taƙaice wata zulala ce wadda 'yan Shi'a suka kitsa tun na farko, wato a ƙarni na biyu suka kitsa wannan tatsuniya cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya naɗa Sayyidi Ali radiyallahu ta'ala anhu a matsayin khalifansa baya gare shi a ranar 18 ga watan Zulhijja, tare da cewa a maganganun su kansu 'yan Shi'a akwai tunƙa da warwara da yawa, tanaqudat masu yawa akan naɗin shi Sayyidi Ali ɗin. Amma dai wadda take shahararra a wurin su wadda ake buki kuma ita ce munasabar da Shi'a suke ciki a cikinta yanzu haka, hatta da diramomi da menene da sauransu, kawai wai ranar buki ne na idi. Kuma wannan idin ya fi dukkan idodin da musulmi ke, ya fi idin azumi, ya fi idin layya waɗanda suka inganta a cikin musulunci. Suka ce wannan duka idin duk ya fi su gabaki ɗaya. An malalo falaloli da sauransu wanda duka ba mahallin mu zo da su insha Allah sai nan gaba. Wannan bukin kamar da na faɗa cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a ƙarshen rayuwarsa Allah subhanahu wata'ala ya aiko mala'ika Jibrilu cewa ya zo ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi cewa ya isar da saƙo Duka saƙonan da Allah ya hore shi ya isar, ya isar, banda abu guda biyu sun ka rage. Na farko shine ya gwada ma mutane yadda za su aikin hajji, shine hajjin bankwana. Na biyu, ya naɗa ainihi Sayyidi Ali a matsayin magajinsa baya gare shi. To, kamar yadda akwai, muna da Hudubatul Gadir, wanda ban zo da shi ba nan, amma mun same shi a Husainiya, wanda aka buga shi a Husainiya, wannan ɗakin da ainihi aka rusa a Zaria, ɗakin zagin sahabbai da Allah subhanahu ta'ala ya ƙaddari rusa shi, kada Allah ya ba da ikon tayar da shi. To, a wannan sun buga Hudubatul Gadir tun lokacin da Zakzaky ya gwada karanta ihtijaj kai tsaye ba wasali, ya wahala, ya yi ta makarkatar leɓo da kurakurai da mi da sauransu, shirme zalla, wanda malamai suka yi masa raddi, wanda Zakzaky ya ji zafin wannan raddin ƙwarai da gaske. Amma a wata shekara da ya dawo Gadir ya ce wai ya karanta wannan huɗuba, wasu suka zo suka sa muryarsa suna daddatsewa suna dariya saboda Allah ya rubuta musu shakawa lahira kaza kaza da sauransu, a matsayinsa na makaryaci. To daga wannan lokaci sai Zakzaky ya shiga tetayinsa, yasa aka buga wannan Hudubatul Gadir ɗin, an ka yi shi gwara-gwara da wasulla, saboda wancan farkon yayi magana ma yayi kururuwa cewa ai wai yana da wannan ihtijaj lokacin da aka kawo masa hari, lokacin Abacha da ya rusa gidansa, yana ga ya ce lokacin aka hargitsa masa littattafai, yana da mai wasali ma, saboda shi karan kansa ya wahala wajen karatun ba wasali. Abinda zai baka dariya, gudan mujaddadin addini, amma wai yana wahala wajen karatun littafi in ba wasali. To wannan Hudubatul Gadir din muna da shi, wanda suka sa aka yi shi da gwara-gwara, aka sa wasulla don kada mujaddadi ya samu matsala wajen karanta. Ina nuhin jabun mujaddadin addini Ibrahim El-Zakzaky Zaria. To wannan ya ce wai to shikenan, a cikin wannan Hudubatul Gadir din ba lokacin da za mu ce mu karanta wannan zulalat. Muna ba ku shinhiɗa ne ga wanda ba su san wannan hayaniyar ba, kuma ba abin da zai damu addinin ku don ba ku san wannan ba. Amma saboda matsala ce da 'yan Shi'a sun zo har da bukukuwa da diramomi da meye da meye da sauransu, ya kamata mutane su zan sun dan samu haske akan wannan matsala. To shine suka ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya shirya zuwa hajjin bankwana din, amma wai har ya nemi Allah subhanahu ta'ala, mala'ika Jibril ya koma ya gaya ma Allah cewa abin ya masa nauyi, cewa ya naɗa wato Sayyidi Ali a matsayin khalifa. Me yasa? Wai saboda akwai wasu huskoki da yake ganin rayuwarsu duk ta ɓaci meye. To don haka shi yasa manzon Allah ya je a hajjin bankwana tun a farkon lamari bai yi ba, bai gaya ma mutane ba. Aka zo dawafi, aka je Arfa, aka mai duk bai yi bayani ba. Mala'ika Jibril ya je ya dawo, ya sake komawa ya dawo, manzon Allah na ta neman a yi mai ahuwa dai ba zai faɗa ba, saboda mi? Wai akwai waɗanda yake ya ga huskokinsu na wato ainihi wato ran suna ɓaci a ce Sayyidi Ali shine khalifa a cikin sahabbansa. To shi kuma manzon Allah sai ya kasa, sai ya ce da Allah koma, mala'ika Jibril ya koma, mala'ika ya koma, sai da Allah subhanahu ta'ala masa barazana kamar da suke cewa: "Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas." Ubangiji yawa manzon Allah barazana cewa idan bai isar da khalifancin Sayyidi Ali cewa shine khalifa bayan sa ba, to duka Allah zai rosa masa aiki gabaki ɗaya. To wannan yasa dole ba a manzon Allah ba da zabi, ya zo har ma an watse daga Arfa. To sai da aka zo a wani mahaɗar mahajjata da suke ca a nan tafkin Gadir Khum, nan ne ya ce a haɗa dandamali, ya zo ya tara mutane, ya kira Sayyidina Ali cewa ya hau wannan dandamalin da aka yi. Suka hau, ya ɗaga hannunsa yake faɗa cewa: "Man kuntu maulahu fa Aliyun maulahu, ko man kuntu maulahu fa hadha Aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu." To wannan suka ce nan ne naɗin Sayyidi Ali a matsayin khalifa ya tabbata. Manzon Allah ya masa mubaya. Ina ba ku yadda wato zulalar ta 'yan Shi'a take, wannan tatsuniyar naɗin na ƙarya da gidan Annabi ba su san da shi ba ma kwata-kwata.
Su da aka wa ƙarya gidan manzon Allah sallallahu ba su san da wannan tatsuniyar ba kwata-kwata. To shine aka zo aka yi wannan naɗin, aka ce manzon Allah ya mubaya'a ga Sayyidi Ali, ya kira a yi mubaya'a gare shi, duk sahabban da annan kowa yayi. Kai, a wata zulalan ma yan Shi'a sun ce ma hatta da tsuntsaye da waye da dabbobin ruwa, halittun ruwa da itace da sauran dabbobi, duk kowane sai da aka kira shi ya zo ya mubaya'a. To wannan zulalat yan Shi'a sun ba ta wani irin muhimmanci, sun ba ta falala, sun gina imani da kahirci a kanta. Idan ka imani, idan ka yarda da ita, kai mai imani kake. Idan baka yarda da ita ba, sunanka mara imani. Don haka sai aka gina, kaga wannan wato kai matuƙa ne ga zalunci, ka ƙirƙiro ƙarya, tatsuniya. A lura nan ba muna wato inkarin cewa manzon Allah sallama ya daga hannun sayyidina a cewa ya abin nan, ya daga hannun Sayyidi Ali cewa ya ce masa man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maula, ba shi muke inkari, amma muna magana cewa nadin ne a matsayin khalifa manzon Allah baya gare shi mubasharatan shine ƙarya, shine tatsuniyar. Amma manzon Allah tabbatar da Sayyidi Ali waliyin musulmi ne, masoyin musulmi ne, mai son Allah da manzon Allah ya so shi, saboda wasu matsaloli da suka faru na wayanda kamar hadisin Buraida da sauransu, wayanda suka nuna kokensu ga Sayyidi Ali ga manzon Allah a wajen aikin haji, wanda yake shi ma wani dogon bayani ne. To shine manzon Allah sallallahu alaihi yayi wannan hudubar don ya wanke zukatansu ga abin da ya faru tsakanin su wayannan sahabbai da Sayyidi Ali, domin ya cire wani gaba tsakanin musulmi wasu imani wa junansu, sannan da nuna matsayin Sayyidi Ali wato a wurinsa sallallahu alaihi wasallam a kuma cikin musulunci. To wannan maza Allah ya yi wannan, ya walwale matsalar, wanda dama duk lokacin da aka ga musulmi da musulmi dan uwansa sun samu rashin jituwa, to shi shugaba dama aikin sa ne yayi ƙoƙari ya walwale wannan matsala cikin hikima, ya tabbatar mu mai girma da girmansa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi yayi lokacin da Khalid bin Walid yana shi ma farkon shigowa musulunci, ya dan gwada samun saɓani tsakaninsa da Abdurrahman bin Auf. Manzon Allah sallallahu ya nuna ma ainihi Khalid matsayin Abdurrahman a wurinsa, kuma ya nuna bacin ransa cewa lallai Abdurrahman, Khalid bai sani ba Abdurrahman yana gabansa a matsayinsa, duka sahabbansa ne, amma kowane da yana da nashi matsayi. To irin wannan ne manzon Allah sallallahu su ma wa'anda suka samu Buraida da suka samu matsala Sayyidi Ali, manzon Allah ya nuna hushinsa kuma ya nuna musu matsayin Sayyidi Ali. To manzon Allah yana haka a wajen sahabbansa. Haka ta faru lokacin da wasu suka taba Sayyidina Abubakar, manzon Allah ya nuna hushinsa sosai, ya nuna musu cewa lallai dole su san daraja Abubakar da matsayinsa da sauransu. To manzon Allah ya kai haka wannan tarbiyya a cikin sahabbansa. Duk lokacin da mai matsayi na ƙasa ya nuna taba mai matsayi na sama, to manzo Allah zai nuna bacin ransa kuma ya nuna masa girman wanda suke tare, ko da shi yana da nashi matsayi. To wannan manzo Allah ya walwale wannan matsala. To shine in Shi'a suka mai da shi wani, suka gida, suka gina ƙarya su. Dama ita ƙarya ka san ba za ka yi ta haka kawai, dole sai ka mata dan majingini. To shine suka yi mata wannan majinginin cewa ai an naɗa Sayyidi Ali a matsayin khalifa, hafta da itace da wane ne da tsuntsaye da waye, duk sai da suka yi mu baya. To wannan shine har aka sa mai buki ranar 18 ga Zulhijja, cewa mala'ikun saman bakwai sun san da wannan, amma kuma sai ga malaman musulunci ba su sani ba. To wannan ne muka ce wannan magana tatsuniya ce, ƙarya ce, ba hujja ta kare ta duniya da lahira. Duk wannan hayaniya da 'yan Shi'a ke kar ya tada muku da hankali, ƙarya ce, zalunci ne ga al'ummar musulmi, zalunci ne ga halittun Allah baki ɗaya. Wannan bukin da aƙidar da ke cikin wannan bukin zalunci ne ga musulunci, zalunci ne ga halittun Allah ga baki ɗaya, da aka lazimta imanin su da kahircin su, ko imanin su da rashin imanin su, da yadda da wannan ƙaryat. A ƙirƙiro ƙarya ce kuma sai ka yadda da ita dole, in ma baka yadda da ita ba ka kahirta, ko in ma baka yadda da ita ba baka da imani. Za mu zo da waɗannan dalilai na tabbatar da haka idan muka samu wani shaidani ya zo ya yi musun cewa abin da muka faɗa ba gaskiya ba ne. To sai mu tabbatar da wannan, mu tabbatar da gaskiyar da abin da muke faɗa. To amma a taƙaice ni wannan shinhiɗa da na so in shine, akwai malamai da suka yi ta ƙoƙari na zuwa da dalilai da sauransu wajen wa 'yan Shi'a martani abin da Zakzaky yake da sauran 'yan Shi'a da suke ta kururuwa. Amma ni abin da ke fahimta a taƙaice, wannan shinhiɗa ce zan yi gajera. Sauran dalilai sai mun samu wani shaidanin ɗan Shi'ar da zai inkarin cewa Yana da hujja kare kansa akan lalle Sayyidi Ali manzon Allah ya naɗa shi khalifa a Gadir Khum. To lokacin nan za mu yi wasa kura da shi insha Allah. To amma mu abin da zaka muka so mu fahimtar da al'umma musulmi su fahimta shi da wannan shine, ita wannan ƙaryar Gadir Khum fa, Sayyidi Ali radiyallahu ta'ala anhu kwata kwata ma shi bai san da ita ba. Gidan manzon Allah, Ahlul Bait, su san ba su ko san da wannan tatsuniya ba ma, ba su ma san ai ba. Wasu magumaguman shaidannu ne da aka yi da da ake kira wani shaidani ɗaki, wannan malamanmu na suna suke kiransa wannan, wani hamshakin makaryaci ne da suke kira Muminu Ɗaki, da shi da wani Hisham ɗan Shi'a, da su wato ainihi Abdullahi bin Saba al-Yahudi. To su ne suka kitsa irin waɗanga abubuwa, suka mai da su addini, suka miƙa ma 'yan Shi'a jahilai, suka hau suna ta kururuwa da tadda jijiyar waya a kai. Dalilin mu na cewa wato Amirul Muminin Sayyidi Ali, Allah ya ƙara masa yadda, shugaban Ahlul Baiti, bai san da wannan zulalab ba. Wannan littafi zai amfani da shi, sunansa Nahjul Balaga, sanannen littafi ne Nahjul Balaga, wanda littafi ne na Sharifin Radi na 'yan Shi'a ne. Hasali ma shi karan kansa Zakzaky yakan yana karantar da shi. Akwai program da ake yi ma a Iran, rediyon Iran, hasken Nahjul Balaga. 'Yan Shi'a sun yarda da cewa duka magana da ke cikin wani littafi daga farko har ƙarshen ta maganganu ne na Sayyidina Ali. Ba magana Abubakar ba, ta Umar ba, ta Usmanu ba, ta maganganu ne na Sayyidi Ali. Ko cikin imaman shugaban Ahlul Baiti suka ce maganganunsa su ne nan. To masha Allah. To bari mu gani, za mu karanto wasu gaɓoɓi a taƙaice. Gaba ta farko, wato abin da za nuna maka wannan zulalat, sarkin musulmi Sayyidi Ali bai san da ita ba kwata-kwata. Gidan manzon Allah ba su san da wannan ƙaryar ba. Shine a daidai shahi na 428 na wannan littafi na Nahjul Balaga, a daidai shahi na 427, afwan, na ce 28 ko? 427. Wato wasiƙa ce nan suka Sharifu Radi ya kawo cewa Sayyidi Ali a cikin juzu'i na 3 shahi na 427 cewa wa min kitabin lahu alaihi salamu ila Mu'awiyata, daga cikin takaddar da ya rubuta, tsira da aminci su tabbatar masa, zuwa ga Mu'awiya lokacin da aka samu saɓani a lokacin wato da bayan an kashe Sayyidi Usman radiyallahu ta'ala anhu, mutanen Sham da Mu'awiya yake jagoranci, Allah ya da shi, ba su ainihi gabatar da mubaya a su ba a matsayinsa na gwamnan Sayyidi Usmanu, cewa an kashe sarkin musulmi. Sannan kuma akwai ga yunkuri wanda ya taso na cewa waɗanda aka kashe shi suka kashe shi lalle sai sun ɗauki fansa a kansu. Don haka mutanen Sham suka to ainihi dakatar da mubaya'a su cewa ba za su yi mubaya'a ba sai an ɗauki fansa ga waɗanda suka kashe Usmanu. A daidai lokacin da kuma aka yi mubaya'a ga shi Sayyidi Ali, Allah ya da shi. To wannan Sayyidi Ali ya yi ƙoƙarin rubuta da wato takarda wasiƙu domin ya gamsar da Mu'awiya da hujja akan wannan mataki da sun ka ɗauka. Su karan kansu suna da fahimtar sa cewa lallai waɗanda suka kashe Usmanu sun yi zalunci kuma dole a ɗauki mataki a kansu, amma sai an gabatar da mubaya a sabon sarkin musulmi tukuna sannan a ɗauki wannan. To a taƙaice wannan wani karatu ne shi ma mai zaman kansa. Amma ga takardar da ya rubuta yana son ya gamsar da Mu'awiya da hujjar khalifancin magabatansa wanda suka gabace su ku shine Abubakar da Umar da Usman. Ya gina khalifancinsa akan nasu. Da wannan karatun zamu hitar nasu ingantacce ne, Kamar yadda nashi zai zama ingantacce a kan nasu. So idan dan Shi'a zai roshe nasu, to zai roshe tare da shi wato ainihi Sayyidi Ali. To gane ya ce innahu baya anil qaumul ladina baya'u Ababakarin wa Umar wa Usman. Yadda al'amari yake, baya anil qaumul ladina baya'u Ababakarin wa Umar, mutanen da suka yi mubaya'a ga Abubakar da Umar wa Usman da Usman, su ne suka yi mini mubaya'a alama baya uhum alaihi, bisa ga waɗannan sharuɗan da suka yi mubaya'a gare su a kansu, akan abin da suka yi musu mubaya'a a kansu, akan ne suka yi mini mubaya'a. Falan yakun li shahidin an yaktara, idan waɗanda suka yi mubaya'a ga jagora, to wanda kenan ba shi da zaɓi. Wala liga'ibin an yarudda, bale wanda ke bai nan ya yi raddi ya ce bai yadda ba. Wanda kenan aka wa jagora mu shugaba mu baya'a, to ba zai ce shi yana da zaɓi ga wani ba, kamar yadda wanda bai nan ya ce shi ma ya yi raddi bai gamsu da shugaban da aka naɗa ba. Wa inna mashura lil muhajirin wal ansar, shura ta naɗa khalifa tana ga hannun muhajirina da ansar. Fa in ijtama'u ala rajulin, idan suka yi ijma'i suka haɗu akan wani mutum, rajulin ko wane ne cikin sahabbai suka zaɓo, wasammahu imaman, suka ce wannan shine shugabanmu, inji Sayyidina Ali, kana zalika lillahi ridan, to Allah subhanahu ta'ala zai ɗora yaddarsa akan wannan talikin. Kaga wannan magana ta Sayyidi Ali ta roshe imamancin yan Shi'a. Shi kaga abin da ya ce, da ainihin sahabbai za su ɗauko Abdullahi bin Abbas su ci masa mubaya'a su ce shine khalifa, Sayyidi Ali ce ya tabbata khalifa kuma yadda Allah ta tabbata a kansa. Da za su ɗauko Abdullahi bin Mas'ud su ce shine shugaba, ya tabbata khalifa, yadda Allah ta tabbata a kansa. Da za su duk wanda za su ɗauko cikin sahabbai su yi masa mubaya'a, ya ce to suka ce shine imami, kana zalika lillahi ridan, yadda Allah ta tabbata gare shi. Kamar kenan yadda shi ama aka yi masa mubaya'a yana son ya tabbatar ma Muawiya cewa wato kalifancin sa ya tabbata kuma yadda Allah tana tare da shi, ba shakka akan wannan. Fa in kharaja min amrihin kharijun, idan aka samu wani ya fanɗare, wato ya yi tawaye daga al'amarin su, bid'anin ko ta suka, au bid'atin ko wata bid'a, radduhu ila ma kharaja minhu, aikin su ne musulmi su mai sai daga wato abin da ya hita na rashin da'a ga shugaba. Fa in aba, idan ya ki girma da arziki, qataluhu ala ittiba'ihi ghayri sabilil mu'minin, to sai su yaƙe shi saboda ya bi hanyar waɗanda ba mumi, wato ya bi hanyar da ba ita mumine suka bi ba. Hanyar da mumine suka bi ita ce idan muhajiruna da ansar suka sa shugaba suka bi shi, to kowa ya yi hankuri ya bi shi. Wa wallahu Allahu ma tawalla, kuma Ubangiji zai jibinta da shi abin da ya jibinta ma kansa. Kaga wannan magana tashi ta shi wato Sayyidi Ali ta nuna cewa dalili ne yake kafawa, dalili kuma abin da baka ya yadda da shi ne yake kafa hujja da shi. Idan dan Shi'a zai roshe wannan hujja, shi Sayyidi Ali yana ganin ta hujja kwakwara wadda har ta isa a yi rubutu a kanta a kafa ma wani mai jayayya hujja da ita. Don haka a wannan za mu iya fahimta cewa darasin da za mu samu daga wannan takarda na farko ya hitar da cewa waɗanda suka wa Abubakar da Umar da Usmanu mubaya'a su suka yi masa. Kaga Sayyidi Ali ya liƙa kalifancinsa da kalifancin waɗancan magabata nashi, kuma ya nuna ya yadda da kalifancin su. Wanda ya yadda da kalifancin Abubakar da Umar da Usmanu, to dole ne ya yadda da kalifancinsa. Idan ka ce ka yadda da waɗancan baka yadda da Sayyidi Ali ba, to ya nuna cewa akan kuskure kake. Saboda haka shi ya gina hujjarsa akan wayancan domin khalifancin sai ya zama karɓaɓɓe a wajen wayanda ba su karɓe shi ba. Kaga kenan idan ɗan Shi'a ya roshe ya ce, kamar yadda na ji wani wato ruɗaɗɗe da daga Bauchi, wani Zahir Bauchi, yana magana cewa wai ya faɗa ba tare da taƙiya ba, shi bai yarda da khalifancin Abubakar ba. To kaga wannan wani jahilci ne mai zaman kansa a wajen wato shi Tahir. Domin idan baka yadda ba, kaga shi Sayyidi Ali ya yadda a cikin littafin ku.
Shi ya yadda da kalifancin su, ba ma yadda ba ma, har yana ganin yadda Allah tana sauka ga Abubakar da Umar da Usmanu, akwai yadda Allah tare da su. Sannan kuma ya ɗauke ta a matsayin hujja, ya kafa mu Mu'awiya hujja da ita. Sannan kuma ya tabbatar da cewa nan ne kalifanci yake, ba wai ga naɗin Gadir Khum ba. Kalifanci a hannun shura yake na Muhajiruna da Ansar da suka yi masa mubaya, ba a hannun naɗin Gadir, taron bukin Gadir Khum ba, kamar yadda 'yan Shi'a ke faɗa. Sannan wanda a kusa bai da ikon ya ce bai yadda ba kamar wanda an nesa, ko da a zamaninsa aka yi, bale Tahir da Zakzaky da abundin can wutsi. To kaga wannan abu shine abubuwan lura. Sannan ya fitar da cewa wato hukuncin da suka yi ba a warware shi, sannan wanda ma ya saba masa ya wajaba a yaƙe shi. Kaga a wannan karatu irin su Zakzaky da su Tahir Bauchi, a fahimtar Sayyidina Ali da suke su kan kalifancin Abubakar da Umar da Usmanu, ya kasu ya kamata yi. A fahimtar Sayyidina Ali, idan ka yi suka ka zo, fa in kharaja kharijun bidanin aw bid'atin radduhu ila ma kharaja minhu, fa in aba qataluhu ala ittiba'ihi ghairi sabilil mu'min. Kaga wato wanda kamar yadda shi Sayyidi Ali suka yi wato yaƙi a Siffin domin mayar da su wato ainihi Mu'awiya da sauran jama'ar da ba su abin da masu yi da'a ga shugaba. To a fahimta Sayyidi Ali, irin su Tahir da su Zakzaky da su Sale Zare da sauran 'yan Shi'a da ke ainihi kushe khalifancin Abubakar da Umar da Usmanu, to su ma sun cancanci a yaƙe su don su dawo ma da'a. Ba in ji ni ba, in ji Sayyidi Ali, in ji shugaban wato ainihi imam, wato ainihi wato imamai. Sannan a daidai shahi na 428 yake cewa la'annaha bai'atun wahidatun la yusanna fiha nazar. Yace saboda mi mubaya'a ɗaya ake yi. Idan aka yi mubaya'a nan ɗaya ga jagora, aka yi masa mubaya'a nan ɗaya, to ba a sake wani duba na biyu a ce a to wani aka wa mubaya'a, to kamata ya yi ai ga wani can kuma ya kamata shi ma a yi masa, ko a tuɓe wancan a sa shi. Kamar da 'yan Shi'a suke cewa ai su ba su yadda da khalifancin Abubakar ba, saboda mi? Saboda Sayyidina Ali shi ya cancanta, saboda waye ya cancanta da sauransu. Masu cewa Abbas ya cancanta, masu cewa wato abin nan a Sa'ad bin Ubada shi ya cancanta. A'a, da mubaya'a Sayyidina Abubakar a fahimta Sayyidina Ali ta rushe duk wanda ya cancanta. Lokacin da aka wa Sayyidina Abubakar mubaya'a, ta roshe duk wanda ya cancanta. Lokacin da aka wa Umar mubaya'a, ta roshe duk wanda ya cancanta. Lokacin da aka wa Sayyidi Usman mubaya'a, ta roshe duk wanda ya cancanta. Lokacin da aka wa Sayyidi Ali mubaya'a, ta roshe mubaya'a sa, ta roshe duk wanda ya cancanta. La'annaha bai'atun wahidatun la yusanna fiha nazar. Da zarar an sa imami an ka ce wane shine sarkin musulmi, to shikenan duk wani wanda ya cancanta wanda ba shi ba, mubaya'a te ta roshe, ba za a yi ba. Don haka sai kai mamakin cewa to in Shi'a me ya damu kwakwalwarsu? Wala yusta'nahu fi hal kiyaru, ba a sake wani sabon zaɓi. Alkharij min haɗa'inun, wanda ya ce ya balle ya tawaye, ya suna ne mai suka. Wal murawwi fiha mudahinu, wanda ya tsaya yana shawarwari, to ko in yi mubaya'a ko kan in yi mubaya'a ko kan in yi, ya zama mai mudahana. Wannan a duba Nahjul Balaga na Sharifin Radi, littafin sarkin musulmi Amirul Muminina Sayyidi Ali radiyallahu ta'ala anhu, a shahi na 427. To kaga da a ce 'yan Shi'a wannan littafi yana cikin littafai masu tsarki, saboda ba kwashe-kwashe ciki, ba maganganun kowa sai maganganun sarkin musulmi Sayyidi Ali, kamar yadda su da kansu suka faɗa. To kaga wannan, idan ga wannan magana Wanda zai zo mana ya ce an yi wani taron buki a wani Gadirkun 18 ga watan Zulhijja, an tara waye, an tara waye, a wanzan Allah ya ɗaga hannu ya ce man kuntu maulahu Aliyu maulahu da sauransu. Kaga wannan ya nuna cewa kawai ya tara al'umma ne don ya karanta mana tatsuniya don bata mana lokaci. To wannan kenan. Sannan na biyu, wani abu da zai baka mamaki, a daidai shahi na 191 na wannan shi ma Nahjul Balaga din na Sharifu Radi, 191, lokacin da aka kashe Sayyidi Usmanu, Sharifu Radi ya buɗe wannan fasali cewa jama'a sun yi tururuwa zuwa su yi mubaya'a ga shi Sayyidi Ali. Saboda in ba mu manta ba, dama can lokacin da aka kashe Sayyidi Umar, Sayyidi Ali da shi da Sayyidi Usmanu su ne to 'yan takara na ƙarshe guda biyu, wanda da ƙarshe aka ruhe da zaɓen Usmanu. Kaga kenan lokacin da ba Usmanu, Sayyidi Ali shine automatically wanda wato yake mafi cancanta ga sauran wato ainihi waɗanda suka cancanta, ko da waɗanda wato suka cancanta, to shine mafi cancanta a kansu. To don haka ana kashe Usmanu, sai jama'a suka yi tururuwa zuwa ya masa mubaya'a. To shine bari mu ji abin da zai faɗa. Wannan magana tashi za ta roshe maka wannan tatsuniyar da muka kira ta bukin Gadirkun na ƙarya da hayaniya da su wato shaiɗanin ɗaki suka haɗa, suka ƙirƙiro mu musulmi, su Zakzaky da su wato ainihi Ɗahir Bauchi suka zo, ɗan Shi'a suka zo suna yaɗa ma duniya. Yau gashi ne ya ce wa min hudubatin lahu alaihi salam lamma urida alal bai'ati ba'da qatl Usman radiyallahu anhu. Daga cikin hudubarsa alaihi salam lokacin da aka yi nuhin yi masa mubaya'a bayan kashe Usman, ga abinda Sayyidi Ali ya ce, ku saurara da kunnuwan basira. Da'uni waltamisu gairi, ya ce ku banne masu mubaya'a, ka kaddara ga su sun yi tururu suna nihin su ba da hannu su yi mubaya'a ga sabon shugaba. Sai Sayyidi Ali ya taka musu birki ya ce da'uni waltamisu gairi, ku banni ku je ku nemi wani na, ku bar ni ku je ku nemi wani na. ‘Yan Shi'a sun ce mana shi mansubi ne daga Allah, Allah ya naɗo shi, ya aiko mala'ika Jibrilu da waye da waye da sauransu. Yanzu wannan naɗin wanda Allah ya naɗo shi za a zo mubaya'a ya kori, ya dakatar da masu mubaya'a, ya ce su je su nemi wani bayan Allah ya naɗo shi? Ai kawai caɗe zai, masha Allah, saboda dama abinda Allah ya tabbatar shine kawai za su tabbatarwa. To amma shi ce da'uni wal tamisu gairi, ku banni ku je ku nemi wani. Fa inna mustaqbiluna amran lahu wujuhun wa alwan, muna huskanta al'amura waɗanda ke da huskoki da kaloli. La taqumu lahul qulubu, da zukata ba su tsayuwa a kansu, wala tazbutu alaihi al'uqul, hankula sun kasa tabbatuwa saboda mi an shiga rudu, an kashe sarkin musulmi. Wa innal afaqa qad agamat, sasanni sun shiga cikin wato ainihi duhu. Wal mahajjata qad nakarat, hanya ta samu rudani. Wa alamu, ku sani, inni in ajabtukum, ku sani mu baya idan da za ku yi min idan ni karɓa, rakibtu bikum ma alamu, zan hau da ku bisa ga abin da ni sani, ba zan bi son ran kowa ba. Walan az ila qawlil qaili, ba zan karkata ga zancen duk wani mai zance ba, wa atibi atibi, ko zargin mai zargi ba. Wa in taraktumuni, idan kuma kuka ƙyale ni kuka je kuka wa wani mubaya'a wanda ba ni ba, ai dama ya faɗi can wancan karatun namu ko, wa iztamu ala rajulin wa sammahu imaman kana zalika lillahi ridan, duk wanda suka haɗu a kansa suka ce shine shugaba da shi a kansa yadda Allah za ta sauka. To ce haka nan da za ku banni ku je ku zaɓi wani, fa ana ka ahadikum, zan kamar ɗaya daga cikin talakawan gari. Wala alli, kai ina muku fatan ma asma'ukum, in zan mafi da'a mafi saurare ga umarnin shugaba, wa adawakum, in zama mafi da'a daga cikin ku ga umarnin shugaba, liman wallaitumuhu amrakum, ga wanda duk za ku ba jagorancin al'amarin ku, za ku same ni cikin waɗanda suka fi kowa da'a gare shi. Ka jibi magana, wannan magana, ka kalli wannan magana, ka kalli tatsuniyar Gadirku, ka kalli wannan magana ta Amirul Muminina, ka kalli tatsuniyar Gadirku da ana yaudarar mutane a kanta. Yanzu shi Amirul Muminina zai ce duk wanda kuka shugabantar wanda ba ni ba, za ku same ni cikin waɗanda suka fi kowa da'a.
Yanzu akan azzalumin shugaba zai zama sahun gaba wajen yawa azzalumin shugaba da'a? Yanzu shugaban da ya ƙwace abin da Allah, naɗin Allah ya ƙwace shi, Sayyidina Ali zai zama sahun gaba wajen mai da'a? Ku lura da wannan magana fa. Wala alli asma'ukum wa ad'ukum liman wallaytumuhu amrakum. Zan zama mafi saurare, mafi da'a ga wanda duk kun ka ba shugabanci, ko shi awa zan bi shi, zan yi cikakken da'a. Kaga wannan ya tabbatar muna cewa maganar naɗin Allah, mansubi na naɗaɗɗe daga Allah a Gadirkum, ƙarya ce, shaidun zur ne da zalunci ga Ahlul Baiti. Ba ma shi ba, ga wani ƙari ya ce wa ana lakum waziran khairul lakum minni amira. Kai, in zama muku waziri mai ba da shawara ya yi muku alheri da in zan shugaba. Me sai dai Ali ke so ya nuna? Yana son ya ɗabbaka wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa idan Allah na nuhin shugaba da alheri zai ba shi wazirai mutanen kirki, idan ya zo aikata aikin alheri su ƙarfafa shi, idan ya manta su tuna mishi. To wanda ya samu shugaban da ya samu irin Sayyidina Ali a matsayin wazirinsa, to babu shakka yayi arziki ga shugaban su, shugaba ne wanda Allah ke nuhinsa da alheri. Wannan shi a darasin da shi Sayyidi Ali yake so ya nuna musu: ku banni in zan waziri cikin mashawarta, ya yi muku alheri. Idan shugaba ya zo aikin alheri mu bashi goyon baya, in yammance mu tuna mai, in ya karkace mu lura da shi. Yanzu don Allah, tsakani da Allah, wanda ya faɗi wannan magana shi ne za a zo wai a sa wata rana a ce wai ta duk idin da musulmi ke yi a 18 ga Zulhijja, a tara yara, a yi wasu sabbin ɗinkuna, a zo ana wasu diramomi da wasu shirme da wasu ƙaryayyaki, ka ce baka yarda da kalifancin Abubakar ba, ba kamata ƙiya a kansa da sauransu, kuma lokaci guda ka dawo ka ce min kana tare da shi sarkin musulmi. Haba yan shi a kakkur mai da mu wasu garori mana. In ba ku da hankali, mu muna da. In ba ku san abin da kuke yi ba, to mu mun san abin da muke yi. Saboda haka kaga wannan kenan wanda aka ce mansubi ne na ɗaɗɗe daga Allah, wanda idan baka yadda ma da wannan ba, baka da imani. To sai dai Ali bai yadda ba, Ahlul Bait ba su yadda ba, ba su da imani. Saboda haka yan Shi'a, ku tuba da wannan ƙarya da zalunci da aka ƙirƙiro muku, su shaiɗane ɗaki suka ƙirƙiro, da su Hishamu da su ainihi wato bin Saba suka ƙirƙiro muku, kuka gina ta akan zagin sahabbai da cin zarafin bayan Allah salihan bayi radiyallahu ta'ala anhu. To bayan wannan da yake nace a gurguje ne, akwai dalilai da zulala wadda yan Shi'a suke kawawa da sunan hujja kaza kaza, ai walala kaza. Ba mu je wannan ɓangaren ba. Muna jiran sai mun samu wani shaidanin dan Shi'a wanda zai ce a kaza kaza shi bai da ba, to lokacin za mu yi mai ladabi. Amma mai nuhin yawa kai ne adalci, mun ba shi wannan sako ya ce ya zauna yawa kai ne karatun tanatsu, ya samo Nahjul Balaga, ya buɗe waɗannan hudubobi da muka karanta, ya karanta su, yawa kai ne adalci tun bai yi nadama ranar da nadama ba ta da amfani ba. To ya kamata in ruhe a da kila wata magana a ce wanda ya waziri ne. Muna da akwai cikin Nahjul Balaga wurare sun kai biyu da dan biyu, akalla wurare guda biyu inda shi kai ne Sayyidi Ali ya ba da shawarar da ya ce din ya zama waziri. Ya shawarci Sayyidina Umar, ya ba da shawara ga Sayyidina Abubakar a matsayin waziri mai ba da shawara yake, kuma ya shawarce su shawarori masu fa'ida, ya ba da gudunmuwa mai tsoka mai yawa a cikin gwamnatinsu, wanda ka nuna ya gamsu da wannan gwamnatin. To da ƙarshe kila ya kamata ya ɗan rufe da wata gaba saboda yanayin lokaci da muka tsara, kamar yadda muka faɗa cewa ba wai mun shirya karatun ne saboda mun ga wannan iskancin da mutanen suka kirki annan suna tallatawa. To shine muka ga bari mu dan fara dan wankin dan Kano maka dan gabanin idan muka samu wani shaidanin dan Shi'a wanda zai rashin kunya cewa ai ba abin ba haka yake ba, kaza kaza, to lokacin za mu hito mu yi a shamilin bayani insha Allah. Amma ga mai nuhin yawa kansa adalci. To.
To al-isharatu takfil aqil, nuni ya isa ga mai hankali. Dan shi adda hankali ya isa yawa kai ne adalci. Wannan littafi ba littafin ahlus sunna ba ne, littafi ne na yan shi'a, kuma shahararren littafi, ba wai littafi wanda ya can wanda a ce a kaza wani littafi ba, shahararren littafi ne na Nahjul Balaga, kowa san Zakzaky ma duk dambalarsa, duk zama ne da bugagge dambalalle yana karanta shi makar makar dai ana fassara hakan. Sannan a rediyo Iran su ma akwai hilin hasken Nahjul Balaga ma suna karantawa. Littafi ne shahararre a wajen yan shi'a. Duk ɗan shi'an da ma bai san Nahjul Balaga ba ma, wannan ya nuna cewa ɗibgewarsa ma ta yawa. To har yanzu a cikin Nahjul Balaga shahi na 379, Sharifu Radi ya buɗe fasali a cikin juzu'i na biyu, yana magana akan yadda Sayyidi Ali ya nuna kwata-kwata bai da shawa, bai da buƙata ga shugabanci ma kwata-kwata. Ya nuna cewa Zubairu da Talha da sauran sahabbai su da kansu suka nemi su yi masa mubaya'a kuma ya karɓa. Kaga ba magana wai naɗi an aiko mala'ika Jibrilu cewa ya ayyuhar dawa manzon Allah barazana ka, wal iyazu billah. To bari ka ji shi da kai ne ya ce su sahabbai su sun ka azamai wannan nauyi da kansu. A shahi na 379 ya ce wallahi ma kana li fil khilafati ragaba, ya ce wallahi ni ba ni da kwaɗai ga shugabanci, wala fil wilayati irba, kuma wallahi ba ni shawa ga in shugabanci kowa, walakin nakum da autumuni ilaiha, sai dai ku kuka kira ni zuwa gare ta. Magana shine kallama bihi Talha wa Zubair ba da bai'atihi bil khilafa. Magana da yayi faɗa ce ga Talha da Zubair, kamar da shi Sharifu Radi dan shi ya faɗa bayan ai mai mubaya'a. Shine ya ce musu ba ni da shawa kalifanci, ba ni da shawar sa kwata-kwata, walakin nakum da autumuni ilaiha, sai dai ku sahabbai ku kuka kira ni zuwa gare ta da sunan Zubairu da Talha, wa hamaltumuni alaiha, kuka dora mi ita. Ku ji wannan magana ha. Kaga shi bai ce Allah ya, sai dai Allah ya naɗo ni a tafkin Gadirkum shi yasa ni tsayin daka cewa sai na shugabance ku ba. Kaga ashe naɗin tafkin Gadirkum wannan wata hayaniya ta wadda 'yan shi'a su sun kasanta, shi yasa malaman musulunci na duniya kwata-kwata ma ba su santa ba. Idan muka samu lokaci za mu karanta muku insha Allahu duka wato ɗa'ifa wa'annan na ɗa'ifa na musulmi yadda suke da fahimtar Abubakar khalifan farko na manzon Allah sallama, sannan Umar, sannan Usmanu, sannan Sayyidi Ali, Allah ya da su su duka. Wannan ita ce fahimtar su duka. Ko kana bin mazhabin manhajin salafiyya, wannan shine fahimta. Ko kana kai baƙadire ne, ka duba cikin algunya ta Sidi Abdulkadir Jeli da ɗalibi ɗariƙar haƙƙi azza wa jalla ya buɗe wannan fasali cewa khalifan farko a musulunci shine Abubakar, mai bi masa Umar, mai bi masa Usmanu, mai bi masa Sayyidi Ali. Ya ce kuma dole mutum ya kame bakinsa ga zagin su, shi gidan ɗan gidan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Ya zaka ce? Sannan kuma idan Tijjaniya kake yi, ka duba cikin sharhin a wato ainihin Hamziya wanda a Shehu Ahmad Tijjani yayi. A taƙaice ba ma buƙatar a duk wani ɗan Tijjaniya ya san wannan ita ce fahimtarsa kawai. Idan rufa'iya kake yi, ba mu da buƙatar mu gaya ma. Shaziliya ba mu da buƙata karanta mai littafin Izziya ya faɗa a can ƙarshe, ya tabbatar khalifan farko Abubakar, sai Umar, sai Usmanu, sai Sayyidi Ali, Allah ya da su su duka. Saboda haka duk gidan da kake nan a cikin wannan ƙasa, ko gidan salafawa ko izala ko salafawa ko gidan ɗariƙa kake, ko waye, in dai kai ba ɗan shi'a ba ne, to ba ka da waga fahimta. Ko ɗan Kala Kato can da a gehe guda, shi wani ɗan bankaura guda wanda shi ba kusan inda ya samu gaba ba. Ɗan Kala Kato, ɗan bankaura guda da ba sai ma inda ya samu gaba. Don wanda bai da hadisi, bai da fiqhu, kaga shi magana ya mace ya san sunan Abubakar da Umar da Sayyidi Ali a wurin sa ma kaba'ira ce, don bai da inda zai sanin su ma kwata-kwata. To a taƙaice wannan kenan, kaga ya tabbatar da cewa sahabbai suka ɗora masa wannan nauyi, ba naɗin Gadirkum ba ɗan shi'a. Saboda haka in kaga wannan ya nuna cewa a taƙaice ashe bukin Gadirkum 18 ga Zulhijja ƙarya ta. Akwai wani siri wanda insha Allah za mu yi magana a kansa insha Allah, amma Da sharaɗin mun samu wani shaiɗanin ɗan Shi'a mara kunya wanda zai zo ya ce muna wayannan maganganu ba haka suke ba. To insha Allah abinda zai biwa baya huwa adaha wa amar.
Gaskiya littahi.
To wannan kenan a taƙaice insha Allah. Saboda haka a taƙaice muna da maganganu masu wanda lokaci ba zai bamu ba insha Allah, sai idan zama ya kama. To saboda haka a taƙaice jama'a, wato kamar da na faɗa, saboda mun ga wani iya shege da ran mawayen mutane da 'yan Shi'a suka annan suke a kansa, wai wani bukin Gadir da ake yi, wani idin Gadir, har da bukukuwa da wa yara sabbin ɗinki da sauransu, saboda rena hankulan musulmi da yaɗa ƙarya cikin al'umma saboda samun wuri. To saboda haka a taƙaice dai wannan duniyar musulmi abinda ta sani, khalifan manzon Allah baya gare shi mubasharatan Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, mai bi masa Umar, mai bi masa Usmanu, mai bi masa Sayyidi Ali, Allah ya da su su duka. Wanda ya ce ba haka ba, wanda ya ce ba haka ba, ƙalubalensa ƙalubale ne. Saboda haka mai wa kai ne adalci dai ya ji abin da shi Sharifu Raddi ya kawo a cikin Nahjul Balaga. Idan shi Sayyidi Ali da ya faɗi ga magana ƙarya ya kai, ba haka na shi ma ta ƙiya ta yi, kuma sai a yi a ce muna a ai wayan ga maganganu da Sayyidi Ali ya faɗi duk ta ƙiya ce. To sai ka faɗa muna wa'anda an na gaskiya. So wannan kenan insha Allah a taƙaice. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace da ainihi muna muwafaka. Insha Allah kamar da muka yi alkawari din, insha Allah za mu samu cikakken lokaci mu yi raddi shamili na duk hujjojin da suke ganin suna da a matsayin dalilai gwargwado waɗanda a kwarara, zai mu rushe su. Don waɗanda suka ga ba su da ma abinci, wasu hayaniyoyi ba mu da lokacinsu. Amma dai da wannan muka fara, mutane su san ƙarya ce, ga abin da hakikanin Sayyidi Ali ya faɗa. Yana ganin girman sahabbai, yana ganin girman Abubakar da Umar, khalifancinsa da nasu daidai yake. Na'am, to wannan kenan insha Allah kamar yadda na faɗa cewa wannan a taƙaice ne. Za a iya aini wannan karatun mun yi shi ne kamar yadda muka saba saurare a mu'assasa ta cibiya ta wato ainihi kare iyalan manzon Allah sallallahu da sahabban manzon Allah sallallahu da ke garin birnin Kebbi. Insha Allah kuma za ku samu wannan karatu a Asawaba a TV a YouTube ɗinmu insha Allah za mu dora. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.